Sabubba da ke sa a ƙi gaskiya suna da yawa a duniya, amma mafi girma wanda har yau su ne abin da ke sa ana ga gaskiya a ƙita, manyan dalilai biyu ne. Na farko, akwai son rai. In mutum yana da tsananin son rai, zai ga gaskiya a Ƙur'ani ya yar. Wani ma fa musulmin ne, zaka ja ayar ce mu babu ruwanmu da ita. Hadisi zaka ja masa, annabi ya ce, sai ce ai wannan hadisin la'ifi ne. Kuma shi tun da yake ko kawaidi bai karanta ba, ko la ina ma'anar la la khaliqa wallahi bai taba yi ba. Ba haka muke ba? Ya zauna da mashin ɗinsa, ya je ya yi acaɓa, ya ɗauki fasinja daga stadium ya kai wani Mami Market, ɗauko na Mami Market ya kai shi makaranta, ya ɗauki na makaranta ya kai shi wani gida, ya ɗauko na gida ya mai da shi stadium, wani ma ya kai shi gona, ya dawo ya ci masa ta 700 bashi ya ƙi biya, ya sha pure water leda uku bashi ya ƙi biya, ya zauna a ce annabi ya ce, sai ce wallahi hadisin la'ifi ne. Ba haka muke ba? Ai a cikin musulma muna da ƙin gaskiya. Sai ce maka la'ifi ne, kuma bai karanta ba, ya kwana ko sallan asuba bai yi ba, ƙarfe 10 ya farka, amma ya zo majalis sai ce maka wallahi la'ifi ne, la'ifi ne hadisi.